أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, don girman Alƙur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi da na dafa'i. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin idan ka aikata shi zaka samu jalabi kuma zaka samu fata'i, wato kariya kenan daga Allah. Kuma hanyoyi arzikinka zai buɗe da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke so su bincika taurarinsu, to inda kana so ka bincika taurarinka, wato wace irin sana'a ya dace da kai, wani irin hanya ya kamata ka bi har ka samu nasara, wani irin sana'a za ka yi ka samu nasara ba tare da ɓata lokaci ba, kuma da abubuwan da ya kamata ka kula da su, inda ya kamata ka ringa yi da wanda ya kamata ka guje su. Insha Allah, idan kana buƙatar, za a iya yi maka bincike akan taurarinka kuma a yi maka bayani komai da komai da ya shafi rayuwarka, wasu abubuwa inda ya shafi rayuwarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma idan kana buƙata, sai ka san ranar haifuwarka, wato date of birth ɗinka, ranar da aka haife ka da wata da shekara. Idan ka san wannan, za ka iya yi mana magana don neman ƙarin bayani akan yadda za a yi. Na insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka kira mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section. Insha Allah za mu amsa maka kuma sai a yi magana. Insha Allah za mu baka amsa. Amma in dai baka san wannan date of birth naka ba, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara ba, sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na hanyar bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen gamji 33. Ganyen gamji 33 ake samowa. Kuma sai a kara samu ganyen tumfafiya. Ganyen tumfafiya a samu 33. Akan, wato ana rubuta a cikin ganyen gamji, ana rubuta fajama'nahu jama'a, fajama'nahum jama'a, fajama'nahum jama'a. Ana rubuta kafa 33. Kuma sai a cikin ganyen tumfafiya sai a rubuta ya dafi'u, ya dafi'u, ya dafi'u. Shi ma ana rubuta, afwa, a kan kowace ganyen gamji shi ne za a rubuta fajama'nahum jama'a kafa ɗaya. Kuma a kan ganyen tumfafiya ya dafi'u ake rubuta kafa ɗaya. Ka san ganyen 33 ne. A kan kowace ganye za a rubuta ya dafi'u kafa ɗaya. Kuma a kan ganyen gamji ana rubuta fajama'nahum jama'a kafa ɗaya. Idan aka gama rubutun sai a shanya a inuwa, kar a shanya a cikin rana. Idan aka shanya a inuwa, iska ya busar da shi. Idan ya bushe, sai a dake su, a dake su sosai. Dakan turare ake yi masa. Idan aka gama wannan dakewa, sai a samu kitsen macijiya na kububuwa. Kitsen macijiyan kububuwa, sai a samu kitse ɗin nan, sai a zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki, sai a kara samu Sai a kara samu kitsen bujumin sa fari inda ba shi da tabo. Kitsen bujumin sa fari inda ba shi da tabo. Shi ma idan aka samu sai a zuba a ciki, sai a gauraya da juna sosai. Idan aka gauraya da juna duk ya haɗu, shi kenan, sai a dinga hayaki da shi. Ana hayaki da wannan turaren har kwana 41. In Allah ya so ya yarda, za ka samu alkhairai sosai. Za ka samu buɗe in harkar kasuwancinka ne ya toshe, za ga Allah ya buɗe maka shi. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tuntuɓi mu a kan WhatsApp number, amma kar ka tura sako a kan WhatsApp. Idan ka tura sako a kan WhatsApp, zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Amma idan sako za ka tura, ka tura sakonka a kan comment section, shine za mu buɗe sakonka da wuri kuma mu baka amsa da yardan Allah. Kuma in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya sa mana albarka a cikin harkokin mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.